الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 28 ga watan Mai, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 13 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasfi dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana bayyana mana kuma yana karantar da mu da ɗora mu akan turban yadda za mu fahimci menene ta'addanci, kuma ya ya kamata a yi maganin ta'addanci, a fuskance shi, a kau da shi daga cikin al'umma, domin ta'addanci babban musiba ce da idan Allah Maɗaukin sarki ya jarabci al'umma da ita, sai dai a ce fala haula wala quwwata illa billah. To amma saboda tausayi irin na Allah Maɗaukakin sarki, sai ya samar ma al'umma hanyoyin da in sun bi a bisa tsari na Islam, to wannan ta'addanci za a kai shi ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To malam yana bayyana mana abubuwan da wannan littafi ya kunsa. Ko da ko da jin waɗannan abubuwa kaɗai, ko kun san cewa littafin nan ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Za mu tashi alfasl thani, fasli na biyu. Abin da wannan fasli ya kunsa, za a yi bayani akan al-irhab, shi ta'addancin, mukhalafatihi lishari'a, yanda ta'addancin nan kai tsaye ya saba ma shari'a, wal adilla, kuma ya saba ma hujjojin shari'a, wal ijaba an shubahil maftunina bihi, da kuma ba da ansan da su waɗanda suka fitini da wannan ta'addancin suke zubowa na shubuhohi. Mana duk shubuhohin da suke kawowa, to akwai ansoshi da ake ba su. To malam zai kawo mana waɗannan bayanan duka a cikin wannan alfasl thani, domin idan baka fahimci irin shubuhohin da waɗannan 'yan ta'adda suke kawowa ba, to za su ruɗa ka kuma su ruɗa al'umma, za su haifar da saɓani da shirme cikin jama'a. Madadin ka iya gane menene suke faɗi, sai kuma gaza ganewa. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wa yatadammanu mabahathaini. To shi wannan ɓangare ya ƙunshi mabahis guda biyu. Al-mabhath al-awwal, na farko daga ciki, mala ya ce mukhalafatul irhabi lishari'a. Za a yi bayani ɓangaren da wannan ta'addancin kai tsaye saba ma shari'a, bai da alaƙa da shari'a kwata-kwata. Kina masu wannan ta'addancin ba musulunci suke yi ba, ba addini suke yi ba, abin da suke ba daidai ba ne. Shi yasa ko da sun ce su musulmi ne ko musulunci suke yi, to ƙarya suke yi. Za a bayani akan haka. Wa zalika min khilali khamsata matalib. Mala ya ce zai fitar da gaɓoɓin maganganu biyar a ƙarƙashin wannan maganin da muka yi yanzu. Wahiya: al-matlab al-awwal, tajnihi ala takrimil islami lil insan. Shi ta'addanci yana yin mugun rotsi, yana yin mugun illa, yana koma baya ga irin girmama wanda musulunci ya ɗan adam. Duk inda ta'addanci ya faru sai ya haka. Baka da aminci da karan kanka da yadda za ka nemi abincin da za ka ci a matsayinka na ma'aikacin gwamnati ko wanda yake kwadugo ko mutumin da yake manomi ko ɗan kasuwa.
Don za su lalata wannan duka. To kaga wannan ba musulunci ba ne. Akwai girmamawa da martabawa da musulunci yi ma ɗan adam. To wannan harka na ta'addanci kuma yana lalata wannan. Da Allah ya ce wal arda ba'da zalika da haha, sai ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Ƙarshe sai ce mata allakum wali an'amikum. Da Allah madaukin sarki ya mulmule ƙasa, ya yi tiyin take haka, ya taɓe ta, sai ya kawo duwatsu sai ya kafe su, sai fitar da makiyaya, ya fitar da rafaku, ƙorami, kududdufai, tekuna da sauransu, yadda za a yi noman damina da noman rani, da yadda masu kwadugo za su je su nemi abinci da ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa su je su yi harkokinsu. Duk Allah ne ya tsara waɗannan abubuwan. Ƙarshe sai ce mata allakum, don ku ji daɗi, wali an amikum, da ku da dabbobinku. Tsakani da Allah, in ana harkan ta'addanci, ana zuwa gona, ana zuwa kasuwa, yara 'yan makaranta fa, ma'aikatan gwamnati fa, za ka je kwadugo, dole ka gudun hijira. Shin wannan an lalata ikramullahi lil insani ko ba a lalata ba? Wannan zai zama musulunci? Ta yaya zai zama musulunci? Kuma a ce wai in ka faɗa ka yi laifi. A'a, in kuma ka yi shiru Allah ya ce ka yi laifi. To da Allah da su da Allah, waye kamata ka yi malaifi? Sai ka faɗa daidai kai, ko an kashe ka ba komai, dama za ka mutu. Kuma lokacin mutuwanka in bai ba, duk duniyan nan ba wanda ya sai kashe ka. Ba ka ganin za a kai mutum kotu wajen alkali a yanke mashi hukuncin kisa, amma sai a shekarar 5 ba kashe shi ba? Kun san dalili? Wallahi lokacin da Allah ya sa ya mutu ne bai yi ba. Ko da an je an zauna da shi za a kashe shi ko, sai wani dalili ya sa a ɗaga. Sai a ɗauki rubutacce takarda daga kotu a kai ma gwamna ya sa hannu a kashe shi, gwamnan sai ya manta, ajalin shi bai yi ba. Kuma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Wallahi in lokacin da Allah ya sa za ka mutu bai yi ba, in duk duniyan nan maƙiyanka ne sai sun haƙura sun ƙyale ka. Wallahi ba za ka mutu ba yanzu. Kun gano wannan? Wallahi ba su isa ba, za ka mutu ba, duk ƙiyayyen da suke maka kuwa. Amma in lokaci ya ko kawai sai ga sanadi ɗin ƙit sai mutum ya mutu. Time ɗin shi ya yi, in duk duniyan nan gatan shi ne, wala ba su iya ƙara mashi. Yasa ka yi imani da wannan kawai sai ka tunkari gaskiya. To mala ya ce tajannihi ala takrimil Islami lil insan. Ta'addanci na mummunan rotsi da kuma da abin da musulunci yi ma ɗan adam na karramawa baya. Saboda ba musulunci ba ne. Kamata in addini ne haɓaka shi zai. Al-matlab thani na biyu yake cewa mukhalafatihi lil wasatiyya wa tajsidihi lil guluwi. Ta'addanci ya saba ma alwasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Duk wanda kaga ya shiga harkan ta'addanci, mutum ne mai zafin tsiya, zafin da ya ƙetare yadda musulunci ya ce. Kaga ko kai ɗan adam an ce ka zama tsaka-tsakiya ne tsakanin zafi da sanyi. Kai ba zafi ba, kai ba sanyi ba, lub-lub haka ake son ka. Ina fatan mun gane. Shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka Allah yi. To in ka zaƙe to ta'addanci kenan. In ka zama kuma mai sanyi to ka bijire kenan. So ake ka zama lub-lub, wajen sanyi ke sanyi, wajen zafi ke zafi. To haka musulunci yake. Amma idan aka ɗauko zafi irin na 'yan ta'adda, to ya saba ma wasatiyya ta Allah. Sannan tajsidihi lil guluwi, shi wannan ta'addancin yana ƙara ƙibar da wuce gona da iri a shari'a, ya girmamar da shi ya zama hukeke. An fahimci wannan? Tsiyan da ta'addanci yake kenan, yana ƙara haɓako bijirewa da zaƙewa. Saboda shi ba musulunci ba ne, ɓanna ne kullum gare shi. Al-matlab thalith na uku ya ce kaunihi min al-ifsad fil ard. Shi ta'addanci duk inda ya faru ɓanna ne yake haifarwa a bayan ƙasa. So idan aka zo za a yi ta'addanci, sai an rushe gidaje, sai an ƙone-ƙone, sai an yi kashe-kashe, A taka alfarmin wanda bai kamata a taka ba. Abubuwa na banza za su riƙa faruwa ga su nan iri-iri, wanda yau ba fa sai an maka sharhi ba, wanda musulunci bai yarda da waɗannan abubuwan ba. Idan aka shiga gari, malamai ko na kiristoci ne bai halatta a kashe ba. Amma ta'addancin zamani, su wane ne ajin farko da ake kashewa? Malamai. Kuma ba a kashe yara. Yanzu ba yara suke ba mu je su tayar ba. Ba a kashe mata. Ba mata ake sa mu hijabi je su tada. Ana wannan ko ba yi? Musulunci kuma ya hana wannan. Waɗanda babu ruwansu, ba su da makami, bai halatta a kai masa hari ba. Sai a je coci a kai hari, ba saka kai masallaci, tashan mota, a je kasuwa, duk inda jama'a suka taru. Haka ake jihadi. Kun gano wannan, jama'a? Ko bariki ba a kai masa harin mamaya, ba a yi. Ko annabi da ya je Haibara, da ya shiga ganin suka rude ko, ai ba unguwannin su ya riƙa bi ba, suna rudewa sai ya tsaya. Da suka ce wal Muhammadun walla Muhammadun wal khamis, suka ce tab, Muhammadu ne da bataliyan yaƙi. Sai su koma gida. Unguwannin Haibara masu ganuwa da suka ga ba za su iya ba, sai suka miƙa wuya. Aka yi rubuta sulhu, aka bar su. Waɗanda suka ja, kun gane, annabi ya ja masu sai ya kai su ƙasa, sai suka miƙa wuya dole. Haka aka yi. Ba kawai mutane suna bacci kawai su riƙa jin saukan bama bamai da harsasai ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. In aka isa bariki ma, sai an samu wakili ya shiga, an ji an samu kwamanda, an ce ga abin da aka zo yi, saboda haka ana son su musulunta. Sun ce ba musulunta, sai a ce da ku ba da jizya. Sun ce to mu ba mu da kuɗi, sai dai mu ba ku bama bamai da harsasai. Kun gano wannan da kyau ko? A dai haka za a yi, kuma me dai za a daidaita da shi a daidaita. In aka daidaita sai su gaba, ba yaƙi. In suka ce to ba za mu bayar ba, ku shirya, mun shirya, sai a ce to nan da kwana 3. Jama'a, haka ake jihadin musulunci ba. Ba a yaƙi ba a sani ba. Ba a yaƙi. Idan aka je gari, ba a farma gari da daddare, zuwa ake a zagaye garin da asuba kawai sai a ga sojojinku ko'ina. Sai a tara dattawa da shugabannin gari, a zauna da su, a ce ga abin da ya kawo mu. Sun ce to ai ba matsala, mu ma musulmi ne. To sai a ce ga tsari, ga tsari, sai su gaba kawai. A su ba musulmi ba ne, ku biya jizya, ga yanda muke so, ga yanda muke so, kawai sai ai gaba. Haka ake yi. Shine Qur'ani ya ce inna annabi inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzirin. Ba ga annabi ya faɗi ba? Wannan firgicin da suka shiga kaɗai ya ishe su. Amma ba kawai cikin dare mutum yana bacci kawai sai dai ji mala'ika ta da shi yana ce mashi man rabbuka. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Al-matlabur rabi, itlaqu takfiri biduna dawabit. Irhab duk inda ya faru za ga ana harba kafirci ba ka'ida. Duk wanda bai masu ba arne kafiri a kashe. Hatta iza askhantumuhum wa shiddul wasaq. Wai Allah ce a jika ƙasa da jini. Ko ina ya faɗi wannan maganar? Oho, a jika mai ƙasa da jini. Inda Allah ya ce a jika ƙasa da jini, da aka kama waɗannan arnan 70 na Makka a Badar, ai annabi da ya kashe su, ko ɗaya bai mara ba, sakin su ma yayi. Kuma arna ne ko ba su musulunta ba. Ba a haka. Ta'addanci musiba ne jama'a. Ba fa mun gama ba ne wannan, ana gaya maka maganan da za a yi ne. Kamar za a yi labaru a ce da farko ga kanunsu, an gama ne? Sharhi na tafi. Al-matlabul khamis, shaqqu asad ta'a. In ta'addanci ya faru to shikenan ya buɗe kofan rashin biyayya. Wal khuruj anil jama'a, kuma za ga tsetsakun mutane suna ware ma jama'a masu yawa, jama'a masu ƙarfi. Ana fara ta'addanci sai kaga 'yan ƙananan ƙungiyoyi da 'yan ƙananan ustazai sun fara tawari. Duk jama'an su ne, khuruji ne, ta'addanci ne, duk irhab ne, dukkansu khawarij ne. Duk irin wannan shegantakan da muke gaya mutane ba su ganewa. Wallahi shi ne yana faruwa, za ga waɗancan 'yan ustazai sun yi kuri, sun yi rukuni, zai su ware kansu. Kun gano wannan da kyau ku? Ga malaminsu ko limaminsu ko shugabansu Cin da waɗancan sun buɗe ƙofan rashin ɗa'a da kirki, su ma sai su ara su yafa. Sannan da yi ma jama'a tawaye, kuma kullum su riƙa bayyana su aka zalunta, su aka cuta, su ne aka yi ma ba daidai ba, saboda kawai dokin mai baki ya fi gudu. To wannan ta'addanci ne, za mu zo mu karanta shi guci. Shi yasa ka sake ka sa kanka cikin irin waɗannan 'yan tsungula tsungulan jama'an ko za ka jefa addininka cikin bala'i. Addini mafi girma da za ka saka cikin bala'i shine sallanka, wacce za a fara maka hisabi ranar kiyama a kanta. Ana samun da matsala, wuta za ka wuce. Kai dan neman sauƙi, kai dan oya oya, kai dan burge ka da jawabi, za ka sha mamaki, ka san me kake yi. Da za a bayani a nan, ana gaya muku irhab ne wannan abun. Wasu na cewa waya za a yi zama irhab? Ta ya za a yi ba zai zama irhab ba? Tambayan da za a yi maka kenan, ta ya za a yi ba zai zama ba? Allah ya shirya da mu. Al-mabhath ath-thani, al-ijaba an shubahi fikr al-irhabi wa mughalatatihi. Malam zai ba da ansan shubuhohin da masu ta'addanci suke kawowa da kuma bayyana kuskuren harkan ta'addancin duka ba daidai ba ce. Za ma al'umma bayani filla filla sai sun fahimta. Wa zalika min khilali sittati matalib. Malam ya ce shi kuma wannan to yana da kanu shida ne. Kun ga wancan yana da kanu nawa? Biyar. Wannan yana da nawa? Shida. In an haɗa lissafi ya cika 11. Al-matlab al-awwal, shubhatu takfirihim lil hukam. Su masu ta'addanci suna kafarta dukkanin shugabanni. To akwai shubuhan da suke kulluwa su zo da ita, za a warware mana a ba da ansa. Al-matlab ath-thani, na biyu, mala ya ce shubhatu istibahatihim al-khuruj ala al-hukam. Suna zuwa da shubuhan da ke wai halattar masu yi ma shugabanni tawaye. Ya ce ai waɗannan shugabannin ba su ne ba mu baya a mu baya a hannu da hannu cappa gawara. Ƙa'idojin shugaba, akwai shugaban da zaɓe ke kai shi, akwai shugaban da ƙarfi yake kwata, akwai shugaban da kawai kasancewa yake yi. Kun gane wannan? In dai ya zama shugaba haka, ko kun haɗa hannu ko ba ku haɗa ba, magana ya ƙare. Shine shugabanka. Kana mai tawaye, ka yi khuruji, ko da ko limaminka ne na masallaci. Sunanka khawarij, sunanka ɗan ta'adda, da Hausa kuma Boko Haram. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Al-matlab thalith, na uku, shubhatu taghyir al-munkar bil yadi wa bis silah. Suna zuwa da shubuhan cewa ai abin da aka fara da shi a cikin hadisin Annabi da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, to abin farko to da hannu da makami za su fara hanawa, a gaggaura mutum mari. Kun gano wannan? Da haka suke fara, a ratsa guda ɗaya daga cikin ku, a dinga jibgan shi, a nemi a kashe shi. Idan suka yi wannan suka ci bulus ko, to gobe abin da za su yi ya wuce wannan. Amma idan suka fara aka samu fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, suka ɗauki matakin ƙarfe a kansu ko Allah sai ɗara ɗaran faɗo muku a gobe. Ka gano, ku gano wannan, haka yake yi. Da hannu suke fara muku iskancinsu, daga nan kawai sai su ɓalle. Haka suke. In akwai lokacin buga misali da sai mu buga muku koda guda ɗaya. Allah ya shiryar da mu. Sai kuma sauran ɗaukan makami. Yanzu yanzu ba kawarji zai ja makami ya ɓurma maka kawai. Ana magana lafiya ce, aikin Allah ya yi. Al-matlabur rabi, shubhatu qawlihim. Akwai shubhan maganinsu da ke cewa innal umma fi marhalatil jihadi difa. Wai ai al'umma suna matakin jihadin kare kai ne. Wai duk abin da ake musu kare kan suke yi. Kun gani? Wai kare kai suke ya zama to kuma kare kai a musulunci wajibi ne. To malam zai mana magana akan shin wai abin da suka faɗi gaskiya ne, kare kan ne, ko ha'inci ne, yaudara ne da kumbiya kumbiyan zuwa da abin da ya saba ma shari'a don su cutar da al'umma. Malam zai wannan magana. Al-matlabul khamis, na biyar, ya ce shubhatu ikhrajul kuffar min jaziratul arab. Su waɗanda suke yankin Larabawa, shubuhan da ke suke kawowa shine suna wannan gwagwarmayan ne wai sai sun kori kafirai gaba ɗaya daga jaziratul arab, don Annabi ya ce a kore su. Shi yasa suna aikin da Annabi ne ya sa su. To tambaya, Sanda sahabbai za su kori kafirai daga Jaziratul Arab, abin da kuke yi ne su suka yi. Inda za ka san tsarin fa ba fa iri ɗaya ba ne kwata-kwata, kawai sun zo da wani shirme ne, suna son su ruɗa al'umma da gangar. Haka suka yi. Kuma in haka ne, kasuwannin kafirai kuke kai mahari koko kasuwannin musulmi? Gidajen kafirai kuke kai mahari koko gidajen musulmi? Arnan kuke kashewa koko musulmi? Inda za gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Shi sa wannan irhab da ake a duniya, jama'a, Yahudawa fa suka kafa shi. So da ban ga dalilin da za ka kafa irhab a Maiduguri ba, garin makaranta Alkur'ani, ka riga kashe mutane haka siddan. Why in kun gama kafawa a nan ku tafi Enugu? Koko me yasa suka tsaya a nan in jihadin za ku yi? Annabi ya yi jihadi a Madina ne? Jama'a, ku gane man hanya. Tsakani da Allah, annabi ya kashe wani a Madina ne? Da kuka kafa a Maiduguri, don me kuka yaƙi a Maiduguri? Duk garin da aka anshi da awon annabi, annabi ya yaƙi a cikin garin. Kun tuna hadisin matan na cikin Bukhari wacce ta ba su annabi ruwa akan hanya da suke tafiya? Duk annabi in zai wuce jihadi da sahabbai, in suka zo kewaye garin suke yi. Mun gano wannan da kyau ko? Kewaye garin suke yi. Ran nan sai matan nan ta tara mutanen ta ce, kai, ku ji tsoron Allah, mutumin nan fa yana kewaye ku ne ya ƙi far maku saboda ni ga abin da na taɓa mashi. So da ni ba za ku yi man kara mu je mu musulunta ba? Duk garin sai suka je suka musulunta. Jama'a, kun ji kyautatawa. Jama'a, ba fa sai ka zare mutum ido ne zai bi ka ba. Kalma mai daɗi, mutuntawa, ɗan wani abu ka ce gashi, haka ake yi. Wanda bai taka kara karya ba, mutum ya gane kana tare da shi ruhan wa jasadan. To amma kawai su kawai da tsiya ne kawai, shikenan a tara ku, ba laifin da kuka yi ba, ba na tsaye, kawai da sai a harbe ku, a ce duk arna ne. Ana faɗin arɗin da wani irin kalkala ma'a sugura wa kubura ma'an jami'a, ka rasa gane yadda wannan abin yake. Allah ya kiyaye. Al-matlab sadis, shubhat fahm al-khati li aqidati al-wala wal bara. Za a warware masu shubhar da suke kuskure kanta na alwala'u wal bara. Ba su fahimci me ake ce ma alwala'u wal bara ba, shi za suka faɗa wannan bala'i. Suna cewa wasu suna alwala'u wal bara'u ne, to ba su ma fahimce shi ba kwata-kwata. Wa za su goyi ba, wa za su bijire ma, sai suka faɗa rami. To za a yi bayanin yadda alwala'u wal bara fil islam yake. Alfasul thalis, a fasali na uku kuma na wannan littafi, malam zai bayani akan alhulul wal ilaj wal athar. Wal athar, malam zai mana bayani akan alhulul, wannan matsalolin da suka faru ya za a warware su, wal ilaj, ya za a magance su, wal athar, sannan gurbin ɓannan da suka bari ya za a bi a bishe shi. Kaga an bayyana maka cuta da yanda ya zama cuta da yanda za a yi maganin cutar, komi an yi bayani. Almabahas al-awwal wa yatadammanu mabahasaini, malace shi ma wannan kamar na baya ya ƙunshi mabahas guda biyu. Wa yashtamilu ala ashrata matalib, shi kadai wannan fa na farkon sai mun tattauna gaba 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 har gaba 10. Jama'a, littafin nan ba karatu a ciki? Wannan fa shine limamin masallacin Makka, Sudais. Wannan ne nake ma ɗalibanmu wallahi nasiha, ku daina tsayawa wai kawai kun haddace Alkur'ani, kuna da ƙira'a, ana son karatun ku, tsaya ku yi karatu da gaske. Kalli Siddiqul Manshawi, ku je ga littattafan shi. Don Allah ku je ga littattafan Khalil Husari. An gaya muku kawai ƙurra ne su, malamai ne ba, masu huɗuba, masu rubutu, masu jawabi na duk duniya. Shi sa ɗalibai, don Allah ku ba da lokacinku, sannan ku daina barin shedan yana muku gizo a rai. Ai kaza, ai kaza, za ka kai lokacin da ba za ka yi magana ba wallahi. Ku dage ku yi abin da ya kamace ku. To mala ya ce wa yashtamilu ala ashrata matalib. Al matlab al awwal an nahlu anil ilmi shar'i war ruju' ila al ulama.
Dole ne waɗanda suke kan wannan abin su koma karatun ilimin shari'a, sannan su koma ma malaman gaskiya. Mafi yawancinsu kawai sun je sun zauna gaban wasu 'yan tsagera ne, marasa kunya, marasa ɗa'a, marasa tarbiyya, masu ɗumin ƙirji da ban son zuciya suka ruɗa su. Kun gano wannan? Harkan addini ko duk wanda za a ce ya da'awa sai wanda ya nuna. In kuma bai nuna ba ko, to linzamin shi yana hannun wani nunanne ne wanda zai ce yi bari, yi bari. Amma a ɗauki harkan addini a miƙa ma yara, wai waɗannan ne za su jagoranci addininku, za ku ji ku cikin ta'addanci ne dumu-dumu wata rana. Sai ka ce ai na ga wani tsoho, shi tsohon ba ɗan agwagwa ba ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Agwagwa ake mashi fa. Ka ga me zai iya yi? Shirme kawai malam. Dole sai an samu wanda kwakwalwan shi ta riga ta yi ta nuna. Kallo wani irin ikon Allah, sanda muka fara da'awa ai ba mu kai lokacin da mun nuna ba ko, amma malam Albani kuma a lokacin linzamin mu yana hannun shi ne. Kafin ya koma ga Allah mun riga mun gama nuna. Shi da kanshi ya zauna kujerar ne ya ce sun iya, ina goyon bayan ayi, sai da ya tara duniya ya gaya musu. Haka ake yi. Kuma still har yanzu aminan shi da suka zama malamanmu yanzu mun sake su ne, suke ƙara saitin mu in mun yi ba daidai ba su ce ku bari, kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza ba daidai ba ne, kaza shine daidai. Lokaci bayan lokaci sai ga sun zo sun yi kira, sun zo sun zaunar, sun ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali kai dai baka saka ce Malam Sa'idu Gusau, a Sheikh Sa'id Mai Kwano Gusau bai nuna ba. To ko in dai bai nuna ba, to duk duniya ba nunanne kuwa. Ko Sheikh Bello Yabo, ko Isa Ali Pantami, ko Malam Abdu Gani, ko ka ce Kabiru Gombe, ko ka ce Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ko Abdulrazak Yahaya Haifan da sauran waɗannan malaman, ka ce waɗannan ba su nuna ba. To in dai ba su nuna ba, duk duniya ba nunanni. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi sa dole kai subscribing ɗin harkar malanta da karantarwa ilal ulama, zuwa ga malamai na gaske wanda suna da iko da daman su taka ma birki, ce banda kaza. An gane? Shi za kana tasowa sai wasu yara da wasu 'yan mata haka sai su kira ka sai to ake ma ka gama zama malami, to me wani zai koya maka? Abin da zai koya maka da yawa. Shekara 2 ke tsakanin annabi dawa da Abubakar, amma sai da annabi ya rasu Abubakar ya hau kujerar. Kuma a ka'ida to in kai ka mutu baka hau ba, to kana cikin fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantadhiru ma baddalu tabdila. Duk inda aka bullo kana da nassinka, ka ce mu muna nan cikin yin da'a. Al'umma nan kuna gane wannan? To a karatu na gaba da izinin Allah za mu tashi akan al-matlab thani. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.